Wannan saƙon ba saƙo na na jihar Sokoto ɗaya ba, saƙo na na dukkanin 'yan siyasar Najeriya. Yadda gwamnatin tarayya ta yi alawadai da abin da an kawa wadda ta ci mutuncin manzon Allah, muna roƙon Allah shi alawadai da su. Jama'a, gwamnatin tarayya abin da ta yi abin baƙin ciki na ko ba abin baƙin ciki ba? Wallahi sun ci amanar Allah, sun ci amanar manzon Allah, sun ci amanar sunnan manzon Allah. Hitowa a ce an yi alawadai, wai ita abin da ta yi ba amma yi alawadai da shi ba. Har yau kun ji wani ɗan siyasa da yawa manzon Allah kara Najeriya? Ba mu ji kowane ɗan siyasa yawa manzon Allah kara ba. Allah, da waɗanda a bisa mulkin da waɗanda a ƙasa masu jiran su samu, duk wanda bai goyi bayan manzon Allah ba, muna roƙon Allah ya kare shi.
Cewa ku shaida, wallahi duniya ba wanda muka so kamar Muhammadu Rasulullahi. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, akan Annabi Muhammadu shirye muke mu mutu akan Annabi Muhammadu. In ba ku san da haka nan ba, ku sani. To shi da wani shege zai zuwa ya ce wai gaba gare mu, cikin garin mu zai zagi nai. Tsakaninku da Allah, ya bi da zauna lafiya? Mu ya kamata a wa nasiha mu bar kashewa, ko shi ya kamata a ce ya kama baki ne kada ya zaga? A wai mu aka kawo wanda ya muna, ba mu buƙatar nasiha kowa. Wallahi ko zagi manzo Allah sai mun kashe shi. Wannan ita ce matsayar mu, kuma muna da dalili. Kisan wanda ya zagi manzon Allah hukunci ne wanda ba Bello Yabo yayi shi ba, malamai na musulunci sun kai shi. Akwai ayoyin Qur'ani, akwai hadisai ingantattu da na tabbatar da haka nan. To ina ganin ga malamai na musulunci dai babu wata saɓani game da wannan ko? Ina matsala take? E, an yadda hukuncin wanda ya zagi manzon Allah a kashe, amma wa adda haƙƙin kisan? Sun ka ce wai a kai mu hukuma. Mun ka ce e, asali haka ya kamata in ga hukuma. In ga hukuma ta musulunci, wani ya zagi manzon Allah, to a kai mu hukuma, ita adda haƙƙin ɗauka, ita adda haƙƙin ya haddi. To amma halin da mun ka samu kanmu Najeriya, tsakaninku da Allah, Najeriya, hukumar Najeriya ana kiranta hukumar musulunci? Sun damu da manzon Allah? To in ka ɗauki wanda ya zagi manzon Allah, ƙaddara yanzu an ce a kai mu hukuma, wane ne za ka fara kai ma? 'Yan sanda. Deborah ta ɓaci manzon Allah, DPO unguwarku suna ne David. Ka ɗauki Deborah ka kai inda David akan ta zagi manzon Allah, wani hukunci kake son David ya yi ma? Kai shiririta. Don haka in ga hukuma ta musulunci, wannan da mu da ku duk ra'ayinmu kenan, a kai mu hukuma. To amma yanzu da babu tafa, su ma jami'an gwamnatin da za ka kai ma ba su san darajar manzon Allah ba, wani hukunci za su yi ma? To shi kenan kuma tun da ba hukuma sai mu ƙyale a ci gaba da mai da manzon Allah shara.
Ba zai taɓa yiwuwa ba malam. Wallahi ko babar shugaban ƙasa da za ta dawo, in ta zo ta zagi Annabi, wallahi sai an kashe ta. Balle wata tsinanniya wai wata wai Deborah. To Deboran banza, wai abin haushin ma idan aka tashi zance, wai sai a dinga cewa wai ana zargi. Wai zargi ma ake yi wai ta yi ɓatanci ma ga musulunci. Ba su ma tabbatar ba har yanzu. Ka ji fa wani abu da suke faɗi saboda Allah, wani abun haushi. Dan Allah saurari ka ji.
Jama'a barka da warhaka, ga takaitattun labaran duniyar daga nan BBC. A Najeriya, kungiyoyi da shugabanni, ciki har da shugaba Muhammadu Buhari, sun yi Allah wadai da kisan wata ɗaliba Kirista a garin Sokoto bisa zargin yin ɓatanci ga addinin Islama. Shugaba Muhammadu Buhari ya ce labarin kisan ɗalibar wanda aka yi a ranar Alhamis wani babban abin damuwa ne, kuma ya yi kiran da a hukunta waɗanda ke da hannu a lamarin. Tuni dai 'yan sanda suka ce sun kama mutane biyu.
To ka ji fa dan Allah. To yanzu ta zagi Annabi an kashe ta, an zo an sa 'yan sanda sun kama waɗanda suka kashe ta. To kuma da ake cewa a zo a ɗauke ta kuma a kai ta hannun 'yan sanda. Kenan da ba a kashe ta ba ma aka zo aka ɗauke ta aka kai ta hannun 'yan sandan, kuma me zai faru kenan? Ba wani abu da za su yi, tun daga shi an kashe ta saboda ta zagi Annabi, kuma an turo 'yan sandan sun zo suna kama ta, balle kuma a ce an ɗauke ta kuma an kai ta hannun 'yan sanda saboda ta zagi Annabi. Ba shi kenan kuma ba, sai dai su karrama ta ma su yi mata kyauta idan ta kama. Yanzu shi shugaban ƙasar dama yana da wannan dagewar akan irin hakan, amma mu aka dinga kashe mutane a banza, shi ba abin da ya taɓa cewa, ko da yake saboda ba musulunci yake kishi ba. To shugaban ƙasa, in kai dama ainihi ma ba musulmi ba ne ba, ba sai ka fito ka faɗa mutane ba? Yanzu a zo a zagi annabin, amma kowanne shege da shugaban ƙasar da sarkin musulmin da kowa, kowanne ɗan tsinanne idan ya fito sai dai ya dinga cewa wai wani wai ba a kyauta ba, ba a kyauta ba. To Allah ya tsine uwar kyautawa da kuke so a yi. Mu ga ɗan tsinannen da ya zo yake so a kyauta yanzu ya zo ya ce a kyauta. Daga nan har duniya ta tashi ba wani ɗan shegiya da zai zo ya ce wai zai zagi Annabi a Najeriya nan, a duniyar nan, a gaban musulmi kuma a ƙyale shi. Sai dai idan duk abin da za ku yi ku dinga yi. In ban da rashin mutunci da wulaƙanci, Ku duba fa mutane fa, yanzu gashi wannan ga mutane nan har jansu ake yi, gashi nan an yanka su an kashe su, ba uwar da shugaban ƙasan yayi. Dan me cin uwar shugaban ƙasar idan iya da kishin a zauna lafiya ɗin ko a yi wani abu, uban me yayi a nan gurin? Sai wata ƴar tsinanniya shegiya wata wai Deborah, wai an kashe ta wai ta zagi annabi wai, amma wai har ya zo har ku zo ku dinga wani zancen wai meye meye a ɗau mataki a kai wa jami'an tsaro ko hukuma. Ta ci ubanta hukumar, Allah ya tsine wa hukumar da ku da hukumar gaba ɗayan ku. Wai abin haushi, wai ga abin ƙiri-ƙiri.
Dinga dun ture-ture abubuwan banza ba ne fa. An yi dun past Q, in akwai test, in an bada assignment a tura, ba wai abubuwan banzan ga za ku ta tura mana ba. Manzon Allah ɗin me an zo an buro ba.
Gashi sun ji da kunnen su, gashi ita ce, amma wai ka ji wai zargi ma ake yi. To idan zargi ake yi sai ku zo ku tabbatar tukunna. Sai ku zo ku tabbatar, sai ku yi kuma abin da za ku yi tunda haka ne. Tunda an kai ta ana zargi, sai ku zo ku tabbatar. Idan ya zama ba zargi ba, idan ya zama ba ita ce ta kai ta zagi manzon Allah ɗin ba, tunda dai haka ne, sai ku zo kuma ku yi abin da za ku yi tunda zargi kuke yi ku ba ku tabbatar ba. Allah ya tsine wa ma wanda ya tabbatar a cikin ku, tunda zargi kuke, ku je ku ci gaba da zargin. Kuma ko yanzu wata ƴar tsinanniya ta zo ta sake cewa za ta zagi annabi, ko waye a Najeriya nan sai an kai shi. Har da wata mata ƴar shegiya ita ma ta fito tana cewa wai menene menene, wai da inyamurai a kudu za su kashe mutane, mun san da inyamurai.
Wai masu mene? Yanzu nan Deborah ta zagi annabin ku, kun ƙone ta, kun kashe ta. Kar ku manta akwai Hausawa a ƙasar Inyamurai, daddaka su za su yi kamar sakwara, kamar akunsun nan. Na rantse muku, kar ku manta, in kuna tunani ku kaɗai kuka iya neman tsokana, kar ku manta akwai Hausawa dam a ƙasar Inyamurai. Wallahi kuma akwai masallatai dam a ƙasar Inyamurai. In ku kun ce ku arewa ba za ku yi hankali ba, ku kun ce ba ku da hankali kun.
Allah ya tsine wa inyamuran dan uwarsu idan ba su kashe mutanen ba. Akwai wanda zai isa ya ce ne ba za a yi magana akan annabi ba? Kenan ma hauka ake yi, kenan sai dai a zauna ma nan gaba ma kenan sai dai kawai idan duk abin da arna suka ga dama a Najeriya kawai sai dai su yi, ku kuma mu kuma kawai muna zaune. Idan sun ga dama su kashe ku, idan sun ga dama su zage ku, su zagi annabi, su zagi musulunci, kawai mu kuma shikenan tun daga mu da 'yan shegun shugabanni sai dai mu zuba ido kawai mu yi shiru kawai, saboda idan ba dama a ɗau mataki sai dai a kai wa shugabanni, a kai wa hukuma. To muna sauraron dai duk abin da za a yi akan wannan abun, mu ji duk irin matakin ma da za a ɗauka a ɗauka. In ana ganin da akwai matakin da za a ɗauka wannan zai hana nan gaba wani ya sake yin irin wannan, ya zagi annabi ko ya zagi musulunci ko kuma wani abu, a ƙyale shi.